Fara ne don nuna soyayyar manzon Allah. Nan kuma da aka zo aka dora wannan dai manufar aka sa a gaba. Shi yasa gashi abin da kullum alhamdulillah sai dai a ce na bana ya fi na bara. Sai dai a ce na bana ya fi na bara. Alamar cewa abin ya samu ɗaukaka karɓuwa wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai dai babbar addu'a a nan Allah ya ƙara taimakawa, musamman shi shehin namu Halifa, Allah ya ƙara taimaka masa, Allah ya ƙara masa jagoranci a cikin wannan tafi da wannan waje, ƴan uwansa Allah ya ƙara taimaka masa, masu taimaka masa gaba ɗaya, wanda wasu kusan tun zamanin Halifa ake ta yi tare da su, wasu ma tun zamanin shehi ake ta yi da su, ga su har yau dai ba su gajiya ba, da su ake. Irin wannan gwaninta ce wanda ba gwaninta saboda haka a lamarin Allah tun ana kuruciya a zamo dattijo, a zamo tsoho, ana ci gaba da yi, ai ya nuna cewa lalle Allah ya ja ka gare shi. Kamar yadda malam suke faɗa cewa yuhibbuhum wa yuhibbuna, yadda to an sani shi yake faɗa bi hubbika sadiq wa bi hubbina Allah. Wanda duk kaga Allah ya bashi ya riƙe wani lamari na Allah, akai gwagwarmaya zamanin kuruciya, zamanin samartaka, zamanin da aka zama, zamanin da an tsufa, to Allah ya masa gamdakatar. Shi yasa ya kama yake cewa kana so ka san matsayin a wajen Allah, to ka duba a ina Allah ya tsira. Dole Allah ya tsira su ga wannan hidima da ake ta yi, to ai an nuna musu matsayin su shine masoya ne na Allah, Allah ya karɓe su, ya yi da su kai ba a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, yan uwa kuwa dama ni kusan bayani da zan ɗan yi, mutum da na hango shigewar shigo shi ce Malam Abdullahi, ce to ni na saka. In yi bayani kamar duk mun yi ne baki ɗaya. Allah ya saka maka da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske. Da kuma a wakilin sanata muna godiya, masa godiya, Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya mai da ku lafiya. Yarima ma gashi yana nan, Yarima muna godiya, mun yi haihuwa da shi, kuma gashi Allah ya sake dawowa da shi, Allah ya saka da alheri. Ga kuma sarkin kasuwa shi ma Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske. Jama'a muna godiya ga kowa, duk wanda ya zo ko ya taimaka a cikin wannan harka, to Allah ya saka masa da alkhairi. Ba za mu ce komai ba, sakamakonsa yana ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ne zai saka wa kowa. Kuma Allah ya maimaita mana. Wanda zai da na faɗa, mun yi addu'a duk wanda dama suka ba da wata gudunmawa akan gudanar da wannan harka a wancan ranar haihuwa, duk mun faffaɗi wasu daga ciki, kuma duk mun musu godiya. To ba zai yi a ce kowa mu faɗe shi ba, don mutane suna da yawa. To shi yasa muke addu'a a dunkule gaba ɗaya. Haka nan marasa lafiya mu ma, muna da marasa lafiya da yawa, wasu suna tafiya ana ganin su akan titi amma ba su da lafiya, wasu kuma suna kwance. To saboda haka dukkan su ma za mu dunkule su, Allah ya ba su lafiya gaba ɗaya. Ko ƴan uwa, idan an zo addu'a a sa garin nan namu, kuma a sa ƙasar nan tamu. A sa garin nan Allah ya ba mu zaman lafiya, ƙasar mu Allah ya ba mu zaman lafiya. Ƴan uwa, tarbiyya duk yadda take ba ta gurɓace, ba magana tarbiyya yanzu. Ba magana tarbiyya, don ba mu da mutanen, ba magana tarbiyya a ciki. To muna fatan Allah ya mana tadaruki, Allah ya sa mu dawo mu daidaita, mu ga gyararrakin da muke buƙata mun yi su don mu samu daidaito, mu samu rayuwa ingantacciya. Domin kowa ya san wannan tafiyar da muke yi akwai gyara a ciki. Kuma duk halin da muka shiga, ai inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, ko mu muka yi abin da Allah ya janyo mana wasu abubuwa, sai mu ta istighfari. Abin da muka yi na laifi ba mu sani ba, Allah ya jefa mu cikin wannan rudanin, to Allah ya yafe mana. Muna neman Allah ya mana afuwa. Sannan kuma jama'a Allah ya maimaita mana. Kuma yana daga cikin wato abin da ya faranta mana rai shine ƴan uwa mun samu shaidar mu masoya manzo Allah ne. Saboda garin nan Ranar haihuwa duk inda ka je garin nan ruwa ake, amma duk garin nan duk halarar da ake maulidi an fito. An fito, ruwan bai hana a zo a yi maulidi. Haka mutane suka fito, wasu da lema, wasu ba lema, yara da manya da mata, duk dan ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan shaida ce. Allah mu gode maka, Allah ya ƙara mana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba za mu wuce daga waɗansu nukuɗoɗi na so ne magana akan haƙuri ƴan uwa da abubuwa da suke faruwa, amma babu lokaci yanzu, rana ta yi gashi har ƙarfe 10 ta yi, za mu ba komai yanzu mai addu'a. Kuma a cikin da muka zo wato a cikin alburda ɗazu mun yi addu'a ga mutanenmu waɗanda suka tafi Kaula yau shekara guda kenan. Mutanen nan yau shekara guda babu labarinsu. Yan uwa za a yi addu'a a sa su a ciki, maliman za a sa su a ciki an zo addu'a, so Malam Abdullahi ma za ka mana addu'a a sa su a ciki. Waɗannan mutanen namu wanda suka tafi Kaula tun ba raɗin nan. Akwai wasu ana jin ko mutum biyu ne daga nan wanda zango har yau ba labarinsu, ba a san ma halin da suke ciki ba. Domin inda suke ciki ba wani wanda zai iya zuwa wajen, ba wanda zai je nemo labarin. Kai ma an ka je nemo labarin ka zama nama. Kai ma ka ci. Saboda haka ba labarin su ba a man su. Saboda haka sai mu koma ga Allah mu ta addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da su.
Amin.
Alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don wa Allah maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Duk waɗanda suka yi hidima Allah ya saka musu da alkhairi. A ɗaura sai mu san maza maza sai a mana addu'a sai mu samu. Ai guda ɗaya ne. Ya haƙuri, a yi haƙuri. A yi haƙuri. Ina shiru ilali. Ya ce Malam Abdullahi sai ya ɗaura mana. Ina shiru ilali. Ina ba sai.
Gashi nan, gashi nan.
Ga malam Mansur ɗin. Duk ga su, ga malam Mansur.
Mai ɗaurin auren Muhammad Sani da Najatu Muhammad, waliyin amarya Alhaji Malam Mansur, wakilin ango Ismail Ilalo.
Shi ne wakilin ango? Waye, nawa ne sadaki? Aka maka.
Cewa Halifa
Malam Mansur.
Shi ne wani
Muhammad Sani.
Sharif.
Allah ya saka da alheri. Yan uwa, kamar yadda na faɗa, ba wata magana zan ba kafin a yi addu'a. Ina ganin wajibi ne na gode wasu mutane saboda wato irin rawar da suka taka, khasatan wajen tabbatar mana da wannan masallacin Juma'a da samun wajen gidan da aka siya da kuma ginin da aka yi da kuma irin taimakon da suke ba mu a wannan halara. Duk abin da ya taso na kuɗi, to wajibi ne mu faɗe su, mu taimake su, mu taimaka musu da addu'a, saboda bisa gaskiya yi musu addu'a zai ƙarfafa musu gwiwa, kuma don ya zama an samu in suka yi koyi da su. Muna matuƙar godiya ga shi kansa Alhaji Tijjani Nasidi, wanda ya ba da gudunmawa mai ɗimbin yawa wajen siyan gidan da wannan aka tabbatar da wannan masallaci. Allah ya saka masa da alheri. Muna godiya ga shi kansa ƙaninmu Mahmud ɗan Sharif Abdallah, Mahmud da ake ce masa na marhaba ko ya ba da gudunmawa ba ƙarama ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma dukkansu ba a kan masallaci kawai suke ba da gudunmawa ba, hatta tafi da harkar mutumin zawiya duk suna ba da gudunmawa ba ƙarama ba. Kusan duk abin da ya taso na harkokin kuɗi, waɗannan da zan faɗa suna tsaye a kan tallafawa. Kuma muna gode wa Alhaji Ahmadu na Kura, shi ma ya ba da gudunmawa mai ƙarfi a wajen wato gina wannan masallaci da kuma tafi da harkokin nan cikin gidan shehi. Hakanan shi ma ga ƙanina Alhaji Muhammadu Muntaka, shi ma ya ba da gudunmawa sosai tun siyan rabin da aka siya na farko na wannan gidan da aka yi masallaci. Wannan rabin da aka siya kusan shi ne ya cika ma kuɗin da aka biya wannan rabi, bayan yan uwa su ma sun yi ƙoƙari da nasu, irin su Alhaji Mansur na Alhaji Mahan Nasidi da sauransu. To shi ma ya kawo kuɗi wanda da kuɗin ya tsaya da ya kawo cikon baki da yana jin ko miliyan nawa ne, miliyan 2 ne ko miliyan 3, ya kawo aka cika aka biya. To sannan kuma a wannan harkar masallacin kuma ya kawo gudunmawa shi ma ya bayar. To sannan kuma akwai Alhaji Usman na Alhaji ya kansila, shi ma za mu gode masa dole, ya ba da kuɗi wato mai ɗimbin yawa kusan harkokin lantarkin masallacin. Farko ina jin abin da ya bayar na a ci gaba da harkar fitila, ina jin wajen miliyan 10 ya fara bayarwa, wanda kaga ba ƙaramin aiki ya yi ba. Shi ma Muhammad farko abin da ya ba miliyan 15 aka ci gaba da gini. Alhaji Tijjani shi ma abin da ya ba, dukkan su dai sun yi gudunmawa wacce ba ƙarama ba. Kaga dole mu gode musu, kuma dole mu sa su a addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Kuma akwai waɗanda suka bayar da gudunmawa waɗanda ba su kai wato yawan wannan ba, ko kuma ba su kai abin da suka bayar bai yawan abin da wani suka ba, amma su ma dai duk gudunmawa ce, don gudunmawa ba ta kaɗan. Eh, ba ta kaɗan. Gudunmawa ko ya aka bayar gudunmawa ce. Muna musu godiya ƙwarai da gaske. Kuma in muka ce sai mun ambaci kowa da kowa, to ina ganin abin zai zama ya ɗau lokaci. Allah ya saka kowa da alkhairi. Kuma ba za mu rufe ba, za mu godiya ga iyalan Halifa Sheikh Isyaku Rabiu. A da'iman cikin harkokinmu suna tare da mu fi sarra wa darra. Allah ya saka musu da alheri. Kuma gado suka yi, gadon Halifa, domin duk abin da ya shafe mu, ba ma mu ne gidan kawai ba, abin da ya shafi harkar Tijjaniya, Halifa a tsaye yake. Allah ya saka masa da alheri. Muna yi muku godiya ƙwarai da gaske cikin dukkan harkokinmu da muke samun ku a ciki kuke taimaka mana. Allah ya saka da alheri. Ɗan uwa, duk wanda ya taimaka, Allah ya saka masa da alheri. Za mu sa malam ya addu'a da ake ce mata shakundum. Shakundum komai yana cikin ta. Allah ya biya wa kowa bukatarsa. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya dubi yanayin da muke ciki, Allah ya shiga ciki, Allah ya gyara mana al'amuranmu, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a garin nan namu. Kuma ga harkokin siyasa nan suna tahowa, Allah ya shiga cikin al'amuran nan, Allah ya sa a yi harkokin nan lafiya a gama lafiya. Allah ya kawo mana mutane na gari wanda za su duba maslahanmu ba maslahar kansu ba. Allah ya sa mu samu wato shago jagorori. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiga cikin al'amuransu ya musu jagora da farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan godiya ga eh, ranar ita za a buɗe masallaci. Ina godiya ga kawunai na, iyaye na, ga su da'iman duk shekara, duk da Alhaji Hamza ya musu godiya, su ma za su zo da kansu, za su suna ta taimakawa da kuɗi cikin dukkan abin da muke na harkar maulidin nan. Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya musu jan gora, Allah ya ƙara musu lafiya, kuma mu ma duk Allah ya ƙara mana lafiya. Yarima, Allah ya saka da alheri, mun gode. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara girma. Limamin Jalli da'iman wannan gadarka muka yi. Mun san dama can liman in ya zo shi yake mana addu'a ga baɗin baɗaɗa, duk mun san ta nan. In ya mana addu'a ya ce baɗin baɗa, baɗin baɗaɗa, to Allah ya saka da alheri. Sai Malam Abdullahi, Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ja kwana. Mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Yanzu sai mu yi addu'a. Idan muka yi addu'a, sai Malam Abdullahi mana addu'a, sai kuma liman kamar yadda aka saba, tun da dama mahaifinsu shi yake cikawa, shi ma cika mana addu'a. Eh, a mana addu'a, a mana addu'a.
Salatu Fatiha. Salatu Fatiha kafa uku, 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 Tijjani, Allah ya jaddada rahama gare shi, Allah ya saka masa da alheri, gidansa Allah ya ƙara ɗaukakawa. Shi halifa da ‘yan uwansa Allah ya ƙara ƙarfafa su, Allah ya riƙe wannan abu da aka bar musu ko al'umma da gaba ɗaya, Allah ya ƙara riƙon hannayen akan ci gaba da riƙon wannan.
Ne sai a ci gaba. Yan uwa da domin duk addu'a da muke yi ta wannan, duk addu'a da suka yi wannan, ko me muke roƙa ya shiga ciki. Eh, waɗanda muke musu addu'a wanda suka rasu, hasatan yan kwanakin nan rashe-rashen da muka yi, su malam da ya rasu da sunan shi Atiku, na yi malam da irinsu ga yar wajen Alhaji na Bego Baba Alhaji Abdulkarim, da duk rashe-rashen da muka yi magabatan mu gaba ɗaya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Eh, wanda suka kafa abin nan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya kai rahama kabarin su, wanda bai cika mana da addu'a, komai ya shiga cikin ta. Allah ya maimaita mana.
وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحبيبنا وغائبنا وآسينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام.